الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يوم جمعه 5 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 7 ga watan Oktoba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 428 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan 'yan uwa ba su manta ba, muna ƙarƙashin littafi na 52, Kitabul Fitan wa Ashrat Sa'a, littafin da ke bayani akan fitintunu waɗanda za su faru a ƙarshen duniya a cikin addini, a shigo da bidi'o'i da soye-soyen zuciya da ra'ayoyi da fahimta iri-iri da suka yi karo da fahimta da karantarwan Annabi da malaman farko, wanda waɗannan fitintunu za su yi jagoranci zuwa ga karo ga abin da Allah Madaukakin Sarki ya aiko Annabi kuma ya karantar. Sannan sai abubuwa da za su biyo baya na ashiratu sa'a, kashe-kashe ne, fitintunu ne na fasikanci, zalunci ne na da kama karyan masu mulki da abubuwa iri-iri iri-iri wanda duk mun karanta kuma muna kan karanta su. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Mun karanta babi na 17 a cikin wannan littafi, babu la taqumu sa'a hatta tu'badu dausun dhal khalasa, babin da ke bayani akan kiyama ba za ta tsaya ba sai Dausawa sun koma suna bauta ma gunkayyansu da Annabi ya kaudata mai suna Zulkhalasa. To kamar yadda muka yi alkawari, hadisin da muka karanta akwai ɗan takaitaccen ta'aliki da malam mai a inda yake cewa idan suka zo bautan wannan gunki, haka matansu za su zo suna kekkewaye wannan gunki, suna gwatsu, suna iskanci iri-iri, saboda harka ce ta rashin kunya, harka ce ta rashin ɗa'a, harka ce ta rashin biyayya, harka ce ta abin da aka tsara ma zuciya, ba wai addini ba. Allah ya kiyaye. Da ya ce dausun kabilatu Abi Huraira al-mashhura, su waɗannan Dausawa ƙabila ne na su Abu Huraira wacce take ƙabila ce shahararriya. Ai la taqumu sa'a hatta tataharraku a ajazi nisa'i Daus min at-tawafi hawla dhil khalasa. Ƙiyama ba za ta tsaya ba har sai mutanen Daus sun koma suna bautan wannan gunkayyar tasu, matansu suna tafiya suna kada ɗuwawukansu suna ɗawafi da shigantaka iri-iri. Domin idan addini ya koma ba za a yi shi ba sai da mata, kuma aka buɗe masu ƙofofin su yi abin da suke so, to dama su wakilan sheɗan ne, to ba abin da za su yi illa haifar da sheɗanci a cikin harkar. To sheɗan yana saurin jansu ya kai su zuwa ga ramin hallaka, domin su mutane ne waɗanda suke son su sarara su yi abin da zuciyarsu kawai take so, ko da ko wannan zai kai su zuwa ga wuta ne. Wannan son zuciyan da ya yi yawa cikin al'amarin mata ya sa Annabi ya ce sanda aka nuna mai wuta.
Mafi yawancin waɗanda ya gani a cikin wutan su ne. Kakka taɓa raba ɗaya biyu, wannan shine ɗabi'ar. Kuma Annabi da ya faɗi sirrin abin da ya kai su wuta, sai ya zama 'yan abubuwa ne 'yan ƙanƙana malam, ba wasu manya-manyan abubuwa ba ne, 'yan ƙanƙanan abubuwa ne. Waɗannan abubuwan su suka sakaci da su kuma suka zama sanadiyyan shigansu wuta. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa mata ku yi a hankali. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Ai yakfurna, su mutanen Dausu bayan da su masu imani ne, za a waye gari sun kafirce ma Allah. Wa yurakhasa ila ibadati wa yarji'ina ila ibadati al-asnami, za su koma bautan gumaka. Za ka yi mamaki, ɗansu shine wanda ya fi kowa riwaya na hadisi daga Annabi, kuma mutanen Daus tun zamanin Annabi gaba ɗayansu suka musulunta, kuma Annabi ne ma yi masa addu'a. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai da suka musulunta kusan lokaci ɗaya da Abu Huraira, shi ma ɗan ƙabilan Dausu ne. Ya zo ya gaya ma Annabi cewa wa'azin da ka tura ni in je in yi wa waɗannan mutane, na je amma ba su karɓi wa'azin ba. Saboda haka kai masa addu'a, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya hallaka su, Allah ya ci mutuncinsu, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Yana fari kawai sai Annabi ya waiga, ya juya, ya fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannu sama. Sabai suka ce Dausu sun shiga uku. Kawai sai sabai suka ji Annabi yana cewa Allahumma hadi Dausan wa'ati bihim, Allah ka shiryar da Dausawa ka zo man da su. Rana ba ta faɗi ba sai ga mutanen Dausu ƙwansu da ƙwarƙwatansu sun zo gaban Manzan Allah sun musulunta. Waɗannan da addu'ar Annabi ta tasiri a kansu, Allah ya shiryar da su. A zamanin Annabi sahabbai suka je suka zauna suka koya masu nagartaccen addini daga Annabi, su ne za su koma su lalace, su koma su bauta mawa, suna bauta ma gunki. Shine ku je ku bi karatun da muka yi a baya. Haka Allah maɗaukin sarki in yi nufin wulaƙanta al'umma suke ja da baya su ƙirƙirar abubuwan da zai lalata darajan da suke da ita a lokacin da suke da darajan a baya. Mun yi waɗannan bayanai, yana da matuƙan mahimmanci kowa ya kiyaye wannan, don zai iya yiwuwa Allah maɗaukin sarki ya ɗauke ka zai aiki da kai, amma ka gaza fahimta, ka sauka daga abin da ya kamata ka hau, ka tafi ka tafi kana ganin kama akwai ɗaukaka cikin harkar, amma ƙarshe sai ga ashe ka ci ƙasa tintin tintini baka sani ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Zulkhalasa ya ce tsagiyat Daus, wannan gunki shine gunkayya wanda Dausawa suke bauta ma. Ai Zulkhalasa hiya tsagiyat Daus, ai Zulkhalasa fiha tsagiya. Abin da ake nufi gunkin akwai sheɗaniya a ciki. Kun gane? Gunkin na yin wasu abubuwa na siddabaru, sai suna ganin kamar mu'ujiza ne ko karama ne. To sai suka riƙa yaudaruwa da abin da gunkayyan take yi, tana magana, tana faɗin abubuwan da suke faruwa, tana yin wasu abubuwa na rufa ido da dai sauransu. Ashe akwai sheɗaniyar aljana ne a ciki. Annabi ya tura Khalid, aka je aka rusa gunkanyan, aka sare aljanar. Shine sai ce ai sanamaha. Qala Ibn Battal wa hadha alhadith wa ma ashbahu laysa almurad bihi anna ad-din yanqati kullahu. Wannan hadisi Ibn Battal ya ce ba ana nufin wai addini zai ƙare ne baki ɗaya fi jami'il ardi a bayan ƙasa ba, hatta la yabqa minhu shay, har ya zama ba abin da ya rage na addinin ba. Mun gano wannan da kyau ko? Li'annahu thabata anna al-islam yabqa ila qiyamis sa'a. Domin hadisi ya zo cewa musulunci zai tabbata har zuwa tashin alkiyama, illa annahu yad'afu, sai dai addinin zai riƙa rauni ne.
An gane? Yana tafiya yadda raunin addini zai zama shine waɗanda suke kan addinin ne za su riƙa sallata addinin daga yadda annabi ya yi shi. An gane wannan? Yadda annabi ya ce a yi addinin, sai su riƙa ɓata addinin da wasu abubuwa. Yanzu misali, al'amarin la ilaha illallah da matakanta da rukunanta da sharuɗanta da ƙa'idojinta da ma'anoninta, sai ya zama ba za a karantar da al'umma wannan ba, sai a karantar da su mujarradin kalman kawai. Abubuwan da la ilaha illallahun take hukuntawa da abubuwan da ke warware ta da matsalolin da ke shiganta su haifar mata da cikas, duk jama'a ba za a gaya musu ba. Sai a ce kawai annabi ya ce man ƙala la ilaha illallah, sai a falla maka wannan fallan jawabi, sauran fallayen kuma sai a ninki a aji. To kaga an sallata la ilaha illallah, sai zama ba ta da wani ma'ana, ba ta da wani kima, sai dai mujarradin furta ta da fatan baki. Idan wannan ya samu, sai a matsa gaba, sai a jawo sallah, sai a lalata ta daga yadda annabi ya yi ta, daga yadda annabi ya yi umarni da cewa ku yi irin yadda ni na yi, sai kowa sai ya ɗauka ai yadda ya yi shi ne yadda Allah yake so. Kenan Allah ya aiko annabi da kai kenan. Kenan daidai ne da sallu kama ra'aiti muni usalli na annabi da naka. Kun gano wannan da kyau ku? Ana nan sai ya zama sallah ana gudanar da ita a bisa ra'ayi da son zuciyan waɗanda suke masallatan ne, madadin yadda annabi ya ce. A lalata al'amarin gaba ɗaya, sai a ɗibo nassoshin da suka kalli nan sai a fassara su da son zuciya, madadin a ce ya annabi shi ya yi. Kun gane wannan da kyau ku? Sai a ɓata al'amarin sallah a haka, sai ya zama kowa ya ɗibi yadda ya so, ya yadda ya ga dama, yadda shi ba zai takura ba, sai addini ya zama Zaɓi Sonka. An gane wannan da kyau ku? Al'amarin sallah na ɓaci, kar ka tambayi zakka, kar ka tambayi hajji, kar ka tambayi abin da ya shafi azumi, wannan ya rushe. Ana tafe ana tafe, sai a zama al'umma suna ciccire al'amuran. Da in shekara ta yi, ba ka ganin masu kuɗi suna raba zakka gida-gida 50, 20, kaza kaza. Yanzu ana yi? Eh, an lalata al'amarin ne tun lokacin da ya zama an koma karkasa ta, ana ɗan rarrabawa, ana tsitsinka. Wannan ma fa da mutunci ba, ba haka aka ce a yi ba, aka lalata harkan. To yin sun mai da harkan sai na jikinsu, sai na kusa da su, a ba da ka ji shuru, ba haka ake ba da ta ba. Da haka yanzu an kashe me? An kashe al'amarin zakka. Aikin haji yanzu an ta san canza shi daga yadda annabi kwata-kwata. Ba a ɗaukan harama yawmu tarwiyya, ranar 8 ga wata, 7 ga wata ake ɗaukan. Mun gano wannan? Daren 8 ga wata. Kuma annabi da safe bayan hantsi ya ce a yi. An canza na annabi saboda an ce akwai wahala, akwai mashakka. Dama bid'an da zai lalata addinin mutane gaba ɗaya kenan, ita ce bid'atu taysir. Kun gano wannan da kyau ko? Za mu zo a cikin karatunmu na at-tadmuriyya farko farko, za ka ji yadda aka lalata aƙidan musulmi, aka ɓata addininsu baki ɗaya da kirarin cewa za a sauwaƙa musu. Ku zo nan ne da sauƙi, ai ku ɗauki addini sassauƙa. Da haka aka cire su daga addinin annabi gaba ɗaya, aka ɗora su akan wani addini mai kama da na annabi. Aka ɗibo nassoshi daga Allah, daga annabi, aka sarka su, aka lalata su, aka ɗora al'umma a kai. Kamar yadda a jiya Malam Khamis yi mana bayani dangane da Taha Hussein. Yanzu misali, Taha Hussein nassoshin Ƙur'ani ya kawo, ya ce ba inda Allah ya ce Annabi Ibrahim da Ismail suka gina Ka'aba. Yanzu ko jahili da ƙiƙi wanda da ya taɓa karanta Suratul Baƙara, ko da ko karatun saɓizar ce aka yi mai, ya san Annabi Ibrahim da Ismail suka gina Ka'aba. Domin Allah ya ce wa iz yarfau Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail. Sai ce ai minal baiti ɗin nan, Allah da sai ce minal Ka'aba.
Wannan gidan zamansa suka gina. An gane? Duk wasu nassoshi da suke da alaka da wannan duk ya zubar da su. Ja'alallahu al-ka'batal baital haram, ba ruwan shi da wannan. An gane wannan da kyau ku? To duk waɗannan ababe a haka a haka za su zo a sirka addinin, sai addinin sai ya rauni, sai addinin sai ya lalace. Da idan aka ce azumi, an ga watan azumi, hatta a gidan rediyoyi a da ba a sa waƙa har azumi ya ƙare. Amma yanzu fa abin na sirkuwa ne, yana lalacewa. Ka je ka bi aikin hajji duka yadda annabi ya yi yanzu ba haka ake yi ba. Sai dai in an karantar da mutum shi kawai ya switching ya kawai irin na annabin. To in kaga an ma hajji haka ko an ma zakka haka ko an ma azumi haka ko, to sallah sun gama lalata ta tuntuni ne, ta sauka ba ta da karsashi da daraja irin ta annabi. Sai ya zama sallan kawai kowa yana yin yadda ya so ne, kawai kowa yadda ya ga dama. Shi kuma Allah da ya aiko annabi, annabi da ya koyar sai ya ce ku yi irin nawa. Sai ka duba tun daga ɗaga hannu da kabbara da yadda annabi ya karatu da adadin karatun irin na annabi za ka yi. Kana sauka daga ƙa'idan sai Allah ya ce ban sa ka ba. Domin yadda annabi ya yi shine sauƙin, ba yadda wane da su wane suka yi ba. Domin Allah bai ce ku yi yadda limamanku da malamanku ba, sai ce ku yi irin nawa. Amma in za ka yi na ganin dama sallan nafila, sai ce ka ɗibi gwargwadon abin da za ka yi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan kai ka sa kanka, amma farilla sa ka aka yi sai inda aka gaya maka. Shi sa duk wawan da bai fahimci wannan ba ko, za ka je lahira ka ga ba sallah ko ɗaya a cikin fayil ɗinka. Kun gano wannan da kyau ko? Amma an ka Musa ko ci gaba, ai za a haɗu. Ita lahiran nan da ba za a ba, kuma da hisabun nan ƙarya ne ba za a yi ba ko, za ka ci banza. Bahaushe ya ce daɗi na da gobe saurin zuwa. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Mu je zuwa dai. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine mala ya ce illa annahu yad'afu, addinin rauni zai yi, wa ya'udu gariban, ya koma baƙo kama bada'a. Kun gano wannan? Da haka za su bi su lalata tsarin addini, addini ya zama shiririta, addini ya zama yadda ka san ƙungiyoyi na Zaɓi Sonka da taimakon juna, ko ƙungiyoyin Zaɓi Sonka na gaishe-gaishen gidan rediyo. Haka kowa kawai sai tsibace nashi. Tun addinin na da kima da martaba idan jama'a, sai jama'a su riga kallon addinin bai da wata daraja. Mun gano wannan da kyau ku? Sai addinin sai ya rikide, sai ya zama yadda ka san kamfanin sadarwar nan na waya. Idan MTN ba taimaka ba sai ka koma Airtel, in Airtel bai maka ba sai ka koma Glo, in Glo bai maka ba sai ka koma Etisalat. Daga nan haka haka, ko kuma ma ka haɗa duka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Addini ya zama irin wannan shiriritan. Addinin musulunci ya zama haka. Kuma kalla da yawa daga cikin mutane haka suka ɗauki addininsu, haka suka ɗauke shi. Za ka sha mamaki a lahira. Tun a duniya sai Allah ya nuna maka yi kuskure, sai Allah ya nuna maka ƙarya kake yi, ba haka ake mashi ba. Saboda annabi ya yi isharar duk waɗannan fitintinin duk za su faru. Duk annabi ya yi isharar waɗannan gaba ɗaya, kuma duk za mu karanta su ana yi. An gane wannan? Sai annabi ya faɗi magana, sai wani ya ce a ayin ka lura ba irin wannan ba ne, ai kaza ai kaza ai kaza. Sai a ce yanzu kai ne ke fassara magana annabi, ina bayani da fassara malaman farko yake? Jama'ar annabi kuna gane wannan? Allah ya kiyaye. Mala ya ce la taqumu sa'a hatta yamarru ar-rajulu bi qabri ar-rajuli fayatamanna an yakuna makanal mayyit min al-bala. Wannan babi ne da zai magana kan abu mai sosa zuciya ga duk mai hankali. Annabi ya ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai mutum ya zo ya wuce kabari a makabarta yana gurin ina dama shi ke cikin wannan kabarin.
Mun gane? Saboda irin bala'i na lalacewan addini, musiba na gurɓacewan ɗabi'a, tashin hankali na kashe-kashe da mace-mace, musibar rayuwa da kunci da ya baibaɗe al'umma, za ka ji jama'a mutum yana cewa ina ma da shi ne ya mutu ma ya huta. Kun gano wannan da kyau ku? Duk wannan alamun tashin alkiyama ne. Hadisi Abi Huraira anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, wannan hadithi hadisin Abu Huraira ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la taqumu sa'atu hatta yamarru ar-rajulu bi qabri ar-rajuli fa yaqulu ya laitani makanahu. Ƙiyama ba za ta tsaya ba har sai mutum ya je ya samu kabari yana kai co, ina dama shi ke cikin kabarin don ya huta da wannan bala'i. A wani hadisi annabi ce laisa lahu dinun, bai da wani addinin da yake bi, hayaniya kawai da ɗarkaniya da shiririta yake tattare da shi. Wa ma alaihi illal bala, ba abin da yake gaban shi sai bala'i da ya jawo ma kanshi. Daga lokacin da jama'a suka jawo munanan aƙidu da munanan tintintini da mugayen fahimta na addini da gangar, gwargwadon yadda Allah maɗaukin sarki yake koro musu musiba a cikin rayuwa. Shine zaharar fasadu fil barri wal bahar, sai ce bima kasabat aidin nas. Duk sanda addini ya zama bai da kima, an koma ana yin abin da aka ga dama, to ku shirya abin da zai biyo baya. Shi yasa Qur'ani ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Al fitna shine shirka, bid'a, saba ma dokokin Allah. To wannan ya fi kisa da yunwa da kunci da bala'i da abin da duk ake lissafi. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 92, Kitabul Fitan, a babi na 22, babu la taqumu sa'atu hatta yaghbita ahlul quburi, babin da ke bayani akan kiyama ba za ta tsaya ba har sai an koma ana kishiyantan waɗanda ke cikin kabari. Baka san halin da wanda yake cikin kabarin yake ciki ba fa, amma kana cewa ina ma da kai ne. Mun gane? Ina ma da a ce kai ne, ko ma menene, kai dai kawai a ce kai ne. Saboda musiba da lalacewan addini da bala'i da yaƙe-yaƙe da kashe-kashe, tsoro, yunwa, rashin abin hannu da kuma rashin tabbas a rayuwa. Allah ya kiyaye mu. Hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, wannan hadisi Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, yukhribul ka'aba, yuharribul ka'aba dhu sawiqataini. Annabi ya ce dhu sawiqataini shi zai rugurguje Ka'aba, minal Habasha, wani takadare ne daga ƙasan Habasha. Mun gano wannan da kyau ko? Shine wanda zai zo ya rugurugu da Ka'aba. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari shi ya fitar da wannan hadisi a littafi na 25, Kitabul Hajji, babi na 47, babu qaulin lahi ta'ala, babin da ke bayani dangane da faɗin Allah madaukakin sarki, ja'alallahu al-ka'abatal baital haram. A ƙarƙashin wannan aya al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi da ke bayani akan zu sawiqatayn shine wanda zai zo daga ƙasan Habasha ya rusa Ka'aba. Za ka ce duk musulmin da ke duniya a wancan lokaci, to so nake ku natsu. Takaitattun bayanan da malamai suka yi akan wannan ƙadiyyar nake son mu tsaya mu karanta ku ji.
Sauran bayanan suna nan, za mu karanta cikin Sharhu Sunna na Bagawi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kowane abu ka aje shi a mahallin shi don kar ya riƙa zama maimaici. Allah ya taimake mu. Istihlalul baladil haram, ba baitul haram ba, istihlalul baladil haram. A ƙarshen duniya za a waye gari za a halattar da yaƙi da fitina a wannan gari da Allah maɗaukin sarki ya ce harami ne. Za a rushe garin Makka baki ɗayanta, a shafe ta daga bayan ƙasa. Wa hadamil Ka'aba, sannan bala'in zai kai ga Ka'aba ma za a rushe ta. Bayan an rushe Ka'aba, wanda ya rushe ta zai ɗauki guduma, bulan da aka gina Ka'aba sai ya gutsu gutsu gutsu, ya rugu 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 da shi, yanda ake fasa dutse a yaga yaga da shi, haka zai ya tara ya je zuba a teku. Mun gano wannan da kyau? Haka zai biji biji da Ka'aba. Qabbahahu Allahu, Allah ya munana shi, ya tsine mai albarka. Wa sharrafaha, Allah ya ƙara ɗaukaka Ka'aba. Amma annabi ya ce su ya faru. Mala ya ce anna hadamul Ka'aba ba'ada mauti Isa, wannan rushe Ka'aba da za a yi bayan mutuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam ne. Mun gane wannan? Bayan Annabi Isa ya rasu, lokacin ne za a je za a rushe Ka'aba, a manta ma da inda take. Wa qabdil mu'minin, bayan Allah maɗaukin sarki ya ɗauki rayukan mu'minai ga baki ɗaya, za mu karanta yadda Allah zai ɗauki rayukan waɗannan muminai, a waye gari babu sauran mumini ko ƙwaya ɗaya da yake rayuwa a ban duniyan nan. Fa ba da zalika ya Habasha, bayan faruwan wannan al'amari ne Habashawa za su ɗibo rundunan yaƙi, za su tunkaro haramin Allah, za su zo za su yi raga-raga da wannan gari na Makka har ya kai ga sun je sun rushe Ka'aba. Wa alaihim dhul sawiqataini, kwamandan yaƙin su shine Dhul Sawiqataini. Fa yakhribuna Ka'aba, za su sa'ar rushe Ka'aba baki ɗayanta. Wa yahdimuna Ka'aba, bayan nan za su yi rugu-rugu da ita. Wa yartafi'ul Qur'an, Allah maɗaukin sarki a lokacin zai ɗauki Alƙur'ani baki ɗaya. Bala'o'i ne za su faru daga wannan sai wancan. Annabi Isa Allah zai ɗauki ran shi. Musulmin wannan lokaci za su shiga damuwa, domin shi ya faɗa da Dujal, shi ya roƙi Allah, Allah ya kau da Ya Ajuju, arziki ya zo sakamakon addu'an da ya yi, al'umma suka zauna cikin aminci, yau kuma sai ya mutu. Kasan za su damu ko? Ana nan sai wata iska ta zo mai sanyi, duk mumini in ya shaƙe ta sai faɗi ya mutu. Sai a bar 'yan iskan gari sai ta lalata da iskanci iri-iri a titi, a kwararo. Zina a filin Allah za a yi ta, a filin Allah. Annabi ya ce mai mutunci ne a wannan lokacin zai ce ina da ma sun je bayan wancan kagon, ɗan bayan garin can su yi. Ba wai yana cewa zinan ba kyau ba ne, amma su ɗan kare mana, ɗan kammale mana, ba kuma a je ɗaki ba. Kaga yanda akuya bunsuru yake binta, haka za a zo a kwararo a titi a filin Allah nan, haka duk wacce kake son ka kwantar da ita ka sadu da ita, haka za a riƙe a wannan lokacin. Saboda an gama lalata addini, to mutunci kuma sai zo sai ya zubi. Sai zama al'umma kawai abin da suke nema shine me zan zama, me zan samu. Cin da dama yanzu addinin bai da kima, bai da daraja, an nuna cewa kowa ma yana da hannu cikin addinin. Da za mu karanta wannan, shi zai haifar da duk waɗannan bala'o'in. Sai Allah ya riƙa bi salahan cikin, sai ya riƙa tsitsince su. Hatta iza lam yubka aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan. Sai a waye gari waɗanda suka sa son zuciya cikin addini Ba za su gaya wa mutane madaran addini ba sai sun zaɓo inda son zuciyansu yake. An faɗi wani ra'ayi da suke so, to sai su sa mutane da gunji. Sai addini ya zama yadda ka san wa'azin fasto a coci. Kaga sai inda ya ga wani ra'ayi da ba zai karo da abin da yake so na ɗaukaka duniyan shi da tara abin duniya ba, nan zai ce a buɗe waje kaza. A nan ne ka ce samun tun daga farko a ta tafiya, ai ajiyar aka yi. Jama'a, kun gano wannan da kyau ko? Addinin sai ya zama irin addinin Kiristoci. Ba za a sa Bible tun daga bangon farko, page 1 to the end, a karanta ba. Za a riga tsince ne a karanto chapter kaza, verse kaza, a buɗo Kwarantiyawa, a buɗo waye. Don me ba za a karanta shi daga farko a yi tafsirin Bible ba? To haka addini zai koma ƙarshen duniya. Kuma a yanzu muna ganin haka ai. Abubuwan da annabi yake faɗi, shi sa dole ka ƙara yarda da cewa Muhammadu Rasulullahi ne. Wallahi malam, kuma ya ce musulmi za su yi. Za ka zo za ka ci a ga nasoshi, Allah ya ce ja'alallahul ka'abata baital haram. To kuma ya za a rusa Ka'aba? Ga nasoshi da suka ce ba zai yi wa iya yaƙi a Ka'aba ba, annoba ba zai shiga ba, duk bala'in Dajjal ba zai shiga ba. To kuma ya zo sauyi kataini, wanda kawai ɗan iskan gari ne, zai zo yi wancan abin. An gane? To za ka zo ka ji me zai faru ya iya samun dama da nasara na yin wancan taɓar gaza ɗin. Allah ya kiyaye. A cikin littafin Majanibatu Ahli Thubur al-Musallina fil Mashahidi wa inda al mashahid wa inda al-qubur na Abdulaziz bin Faisal al-Rajihi, a shafi na 158, malamin ya ce: ikhbarun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi da'afil Islami akhirar zaman. A cikin wannan hadisai annabi yana bayani ne dangane da raunin da musulunci zai yi a ƙarshen duniya. Yanzu ɗin nan muna ƙarshen duniya ne, amma farko-farko, domin duk wasu daga cikin ashiratus sa'a ƙanana da annabi ya faɗa mun fara ganinsu. An gane wannan da kyau ko? Yanzu ko da a ce nisa'un kasiyatun ariyatun kaɗai muka gani, kiyama ta san matsowa. An gane? Alantana abubuwa da yawa manzan Allah duk ya farfada. Da shine mala yake cewa annabi yana ba da labari ne bi da'afil Islami akhir zaman, da cewa musulunci zai yi rauni a ƙarshen zamani, wa qillatihi, kuma musulunci zai yi ƙaranci, wani hisarihi, kuma musulunci zai taƙaitu da in kana son ka ga addini nagartacce sai ka je waje kaza. Amma duk addinin da za ga ana yi can da can da can, za ga addinin son zuciya ne, addinin ƙwaya-ƙwaya ne, addinin neman abun duniya ne. Ƙarshen duniya za ka ji za a ce ma in za ka yi addini nagartacce sai ka je waje kaza, 'yan wahala na wajen. Kun gano wannan da kyau ku? A haka za a yi ta'abirinsu, za su zama abin kyama. Addinin bai daidai da son zuciyar mutane ba, saboda an fara koma ma gurba ta Islam. Da annabi ce ba da al-islamu ghariban fasayaudu ghariba fatuba lil ghuraba. Allah madaukin sarki ya raba mu da fada cikin wannan bala'i. Hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah, har za a waye gari a duniya ba inda za ka ji ana cewa Allah Allah. Wannan suna na Allah ba inda za ka ji an faɗe shi. Kiran sallah babu, karatun Kur'ani babu, la ilaha illallah babu, duk wani abin da ke da alaka da Allah ba za ka ji an faɗa ba. Kawai tsabar rayuwa na shigantaka da holewa da morewa da mimmike kafa da ababe iri-iri, kuma ga kuɗi fululu a wannan lokacin. Wa annal imana ya aziru ilal Madinati, imani a wannan lokaci zai takure ya koma Madina, kama ta'azirul hayya ila juhuriha, kamar yadda macijiya take zuƙewa ta janye jikinta cikin raminta. Haka imani zai zuƙe daga ko'ina a duniya sai ya koma ya tattara a ina? A ƙasan Yaman.
Daga nan sai ya zuƙe sai Madina. Ba inda za ka samu imani a wancan lokaci sai ka je yankin Yaman har zuwa tsuki zuwa Madina. Ƙarshe ma ya janye daga wannan yanki har ya koma ya ƙare a Madina. In kana son ka samu nagartaccen addini sai ka je nan. A lokacin da waɗanda suke yin addini irin na Annabi za su sha tsangwama iri-iri, za a ce 'yan wahala, suna wahalar da jama'a, suna kaza, suna kaza, har sai an gama ɓata addinin kwata-kwatan shi daga tsarin na Annabi, ya zama kai yanzu ba Annabi kake bi ba, wani shi kake bi. Kaga cikakkiyar asara kenan. Zalika huwal khusranul mubin. Allah ya kiyaye. Hatta yablugha al-halu bil muslimina li da'fihim, har a waye gari saboda raunin da musulmi za su fada sakamakon rashin kimanta addininsu, sakamakon ƙin da suka yi na tsaya makarantarwan annabinsu, sakamakon ɗaukan addini ba bakin komai ba da suka yi, wannan zai ta bi yana raunata su, yana raunata su, za su yi ta rarrabuwa suna karkasuwa. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowanne inda suka tsibace to nan ne abin alfaharinsu, ba abin da ya dame su da sauran musulmi. Ana nan ana ma juna mugun alkaba'i, rarrabuwan da Annabi ya hana, Allah ya tsine ma rabuwa albarka, suna nan su ta yi har sai wannan raunin ya kai su an yanqadal aswadu dhul suwiqataini, har sai bakin fatan nan zussawiqataini ya zo ya rushe Ka'aba hajaran hajaran, bulo bayan bulo, dutse bayan dutse, haka zai ta ruso ta, kuma yana sa guduma yana kwankwatse ta. Abin da zo sauƙaƙe zai kenan. La yajidu man yamna'uhu, ba wanda zai hana shi, wala man yadfa'uhu, ko wani ya zo ya nuna cewa abin da yake ba daidai ba ne, ba abin da ya dame su da addinin. Saboda an riga an karkasa addinin, wasu suna ganin ya kaba na suwana ne, ai mu ba namu ba ne, ai addinin na suwana ne, su ne 'yan tsauri a addini, mu 'yan yusurun ne, mu 'yan sassautawa ne, mu 'yan da haka za a ɓata addini a rugurguza shi. Annabi ya zama bai da cewa sam, a ɗibo wasu nassoshi daga inda suka fuskanta daban, nassoshin da suke wajen kuma a kau da su. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Saboda son zuciya da ƙin Allah. Duk wannan alamomi ne na gurgusowan kiyama, kuma duk waɗanda alama irin wannan na kiyama ya gazgata a kansu to shirarul khalqi ne. Domin Annabi ya ce duk wanda ya ɗauko ɗabi'a ɗaya daga cikin ɗabi'un tashin alkiyama yana daga cikin mafiya sharrin al'umma. An gano wannan da kyau ko? Da haka za su ɓata addini kwata-kwata. A lokacin da Annabi ya yi hadisi ya ce al'umma su cure, Annabi ya ce kaman bulo, kaman gini ne al'umma, ya shuddu ba'aduhu ba'adha, idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'ir al-jasadi bis-sahar wal huma. To sun keta wannan tsari na Annabi, sun rabu. To ko ya ce fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wannan ƙarfi da wannan barazana da gashin kura da kuke ma Annabi, kuke ma al'umma, Annabi ya faɗi kuna da shi, wannan sai ya watsi. Sai a waye gari maƙiyanku sun yunƙuro cikinku, sun iya fatattaka ku, har a waye gari ƙarshen sharaf na al'umma ba Ka'aba ba, to an zo an rusa ta. Kuma za ka zo ka ji siffan wanda zai rusa Ka'aba, wani miskini masaki. Shi sa ke ce mashi zo sawiƙataini. Za ku ji fassarar menene sawiƙataini din. Miskini masaki shi zai zo rusa Ka'aba. Saboda waɗannan son zuciya na ke ganin mutane suna kawa cikin addini, ana faɗin ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, amma wasu suna ɗauka siyasa ne, suna ɗauka ra'ayi ne da goyon baya. Ba san su da suka shiga abin yanzu a farko farko ko idan kiyama ta tsaya da wanda suka nutsa a ƙarshe suka yi nutso can ƙasa, duk tare za a haɗa su duka. Saboda kun sa hannu wajen taimaka ma ɓacin addini na 'yan ƙarshe. Isa kar ka yadda Annabi ya tuhume ka da ka zo da abin da ya ɓata addinin da ya zo da shi, ko ta halin kaka, ko da kome za ka rasa a duniyan nan ka rasa shi, domin kes ɗin na Annabi ne. Allah ya kiyaye.
Wa fi riwayatin li Ahmada fi musnadihi, a wani riwaya na al-Imamu Ahmad a cikin Kitabul Musnad, juz'i na 2, shafi na 220, ya ce an Abdullahi bin Amrin radiyallahu anhu ma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu. Abdullahi dan Amr ya ce ya ji annabi yana cewa yukhribul ka'abata zu sawiqataini min al-habasha. Ai zu sawiqataini, mutumin nan na ƙasan Habasha shine wanda zai zo ya rugurguje Ka'aba. Wa yaslibuha hiliyataha, duk wani kwalliya da ado da aka yi ma Ka'aba sai ya biya ɓaɓɓalle shi. Wa yujarriduha min kiswatiha, rigan da ake sawa a lulluɓe Ka'aba zai yaye shi. Walaka anni anzuru ilaihi, annabi ya ce yanzu ɗin nan kaman gashi ma ina ganin shi. Usaili'u mai sanko ne, ufaidi'u wanda yake da gwami a kafan shi, ma'ana miskini ne, nan cikin tafin kafa ba shi ake takawa ba, saboda miskinanci kasan kafan ta bauɗe, nan da ke sama ya koma da shi yake taka ƙasa, nan ya koma sama, sannan a bankara haka yake, sannan kafafun nashi ba sun shanye, ba su da ƙarfin da za su iya wani abu, da zai taka fara ba zai iya kashe ta ba. Kun fahimci wannan? Saboda tsabin miskinanci da zama masaki, wannan shi zai zo musulmi suna cike a duniya, saboda irin wannan raunin da annabi ya hana su su shigo da abin da ba addini ba suka shigo da shi, annabi ya hana su rarrabuwa suka yi, wannan zai haifar da addinin za a rugurguza shi, har ya kai ga wannan miskini ɗan Afirka ba Habashi ya iya kaiwa zuwa ga Ka'aba ya rushe ta. An gano wannan? Yadribu alaiha bi mishatihi, zai riƙa rusan Ka'aba da guduman shi. Misha suka ce kwagiri da yake takawa, yana zungurin allon Ka'aba, yana zungurin bulalluka da duwatsun da gina Ka'aba suna rusowa. Wa mihwalihi, sannan sai ya sanya gatari ko guduma ya rugu-rugu da waɗannan bulalluka ko duwatsun da gina Ka'aba, raga-raga zai mata. Kuma kaji sinadarin bala'in da ka fara ji da gani yanzu shine zai tana so ya tana so ya tana so har sai ya kai ga ya raunata al'umman musulmi can da nisa. Yasa annabi ya ce man sanna sunnatan sayyi'a, duk wanda ya zo da mummunan tsari al'umma suka bi, to zai samu zunubin wannan abin ila ƙiyamis sa'a. Allah ya raba mu fada cikin wannan musiba. A cikin littafin Alfitan na Nu'aym bin Hammad Almarwazi Abu Abdullah, a juz'in shi na 2, shafi na 668, malamin a lamba hadisi na 1873 ya ce haddasana Sufiyan qala haddasana Ibnu Nujayhin an Mujahidin an Abdullahi ibn Amrin sami'ahu qala ka anni anzuru ila al-Ka'aba yahdimuha rajulun min al-Habasha usailu'un ufaidi'u. Yace Abdullahi Mujahid ya ce ya ji Abdullahi dan Amr yana cewa kaman gani ina kallon Ka'aba. Kaga ya ɗauki musalsal na annabi kenan. Musalsalun qulma ala wasfin ata mithlu amma wallahi haddasani fata kazaka kada haddasani qa'ima aw ba'da an haddasani tabassama. Yace kaman gani, dama ba haka annabi ya faɗi ba, ina kallon wannan mai sanko masaki zai zo ya rushe Ka'aba rugu-rugu. Qala Mujahid, malam Mujahid ya ce falamma hadama Ibn Zubair, yayin a zamanin Abdullahi dan Zubairu, lokacin da Hajjaj ibn Yusuf Sakafi ya jefe ta da manjanik. Wasu ga ce kafin lokacin ne sanda annabi ya ma Aisha bayanin cewa ai ita Ka'aba an sauka a kan foundation ɗinta, sai Abdullahi ya ce zai komai da ta yanda annabi yake so. Aka yanke shawara a yi haka.
Sai mutanen garin Makka, saboda tsoron abin da ya faru da Ashabul Fili, sau kwashe jiki gaba ɗaya su koma Mina, saboda Mina ba harami ba ne. Shi kuma da su Ibn Abbas suka hau suka fara ruso Ka'aba, da suka ga an fara ruso ta, suka ga kuma bulo na faɗuwa lafiya lau, har sai da ta zama kos biyar. Sannan mutanen garin suka dawo aka ƙarasa aiki da su. To shine Mujahid ya ce lokacin da Ibn Zubair ya zo yana rushe Ka'aba, kun gane, ji'itu, sai na matso, li'anzura ala ara ma qala fihi, dan in ga abin da Annabi ya faɗa zai faru a cikin hadisin. Sai ce falam ara min ma qala shay'an. Annabi sai abubuwan da Annabi ya faɗa, Mujahid ya ce bai ga mai sai kwan nan ba, kuma bai gawa masakin nan ba, sannan bai gan shi da kwagirin shi da guduman shi na rurrushe waɗannan abubuwan ba, sannan bai ga baƙin fata da ya zo wannan aikin ba. Sai ce to ba wannan lokacin ba ne. Aka koma da Ka'aba aka gina ta lafiya lau. To za ku zo ku ji me ya haifar da halattar da Ka'aba har abin da ya faru da ita ya zo ya faru da ita. Jama'a, kun gane me ya haifar da wannan? Shi ne abin da ya kamata mu natsu mu sani. Allah ya kiyaye. Mala ya ce haddasana Ibn Uyayna an Hisham ibn Hafsa an Abil Aliya an Ali qala istakthiru min at-tawaf bi hadha al-baiti. Sayyidina Ali ya ce ku yawaita tawafi a Ka'aba. Ka anni bi rajulin asla'u, ya ce kamar yanzu ina ganin wani mutum mai sanko, asma'u, wanda yake da ƙananan kunnuwa, hamshi saƙaini, wanda yake da sira-siran ƙauri wanda sun shanye, ma'ahu mishatun, yana riƙe da guduma ko gatari ko diga, yahdimuha, yana rushe Ka'aba. Annabi ya masu bayanin siffan shi da komi, wanda za a waye gari saboda raunin al'umma, wanda ba bakin kowa ba a cikin al'umma zai zo ya zama kowa, har ya riƙa zuwa da tozarci da wulaƙanci a addini. Domin ƙololuwan darajar musulmi mai ba addinin shi ba, ina ne ƙololuwan alƙiblan shi? Ba Ka'aba ba? Can za a je a zungure ta. Ka kai da kake sallah a nan da kai da wofin banza ɗaya ne. Lokacin ma gaba ɗaya sallan an sallata ta, an ɓata ta duka. Ana tafi ana cewa kar a wahalar da jama'a, har za a ɗauko aƙidan ai sallan ma ba mai ruku da sujada ba ne, addu'a kawai aka ce ka yi, ba ma sai ka zo ba, duk inda ka ga dama ma ka je ka yi. Haka abin zai ta tafiya. Kana ganin abu na faruwa yanzu ko haka zai miƙe nan gaba, za ka sha mamaki abin da zai faru. An gane? Ba yanzu 'yan drama Hausa an fara samun suna rungume meniya wajen waƙa ba, ana cewa an dakatar da wance, wasu na cewa ba da kyauta ba, wasu na cewa ta kyauta. Na biyu ma za ta shigo. Da haka duk abin da ake a Indiya sai an yi. Da wannan tarbiyyar 'ya'yanku zai lalace, ya rugurugu, ya zama ba ku da sauran mutunci. Ku kwanta ku mutu a banza, 'ya'yanku su ta muku addu'a, Allah ba zai karɓa ba. Domin sharaɗin karɓan addu'an ɗa ga iyayen shi sai ya zama mutumin kirki. Duk mai waɗannan abubuwan ba mutumin kirki ba ne. Shi yasa wanda ake ce ma gyara kayanka, akwai abin da ake hange maka ne. Yanzu ga sun ɗauko wani shegantaka Indiyan Hausa, da Hausanka ne kake kallon ana wannan baɗala da wannan iskancin. Ka jira abin da zai faru ga zuriyanka da ka bari suna kallon waɗannan abubuwan. Bala'in ba gare su ba ne farko, bala'in gare ka ne. Ai za a kwanta ka mutu ko kana sa ran za su yi maka addu'a ko sun yi, in ba su cika wancan fayil ɗin na cewa salihai ba ne, Allah ba zai karɓa ba. Domin ƙarara Annabi ya ce me awwaladun salihun, bai ce walad kaɗai ya shiru ba, sai da ya ce salih. Ka san ko salihi baya waɗannan abubuwan. Allah shi kyauta. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala Daga Abdullahi dan Umar, Allah madaukin sarki ya ƙara musu yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce istamta'u bi hazal baiti, ku more ma wannan Ka'aba, ku ji daɗin ibada gare shi. Faqad hudima marrataini, so biyu aka rushe Ka'aba. Wa yarfa'u fi thalitha, lokacin da za a rushe Ka'aba na uku, Allah zai ɗauke ta da mahallinta gaba ɗaya, za ma a manta wajen. Ta wani ma za a yanka ma filin kawai gina gidan shi, a manta ma inda take, ƙiblan ma a manta. Ƙarshen duniya za a yi rubokin ɗin filin Ka'aba. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Allah ya kiyaye. Mala ya ce rawahul Bazzar wa Tabarani fil Kabir. Al-Imam al-Bazzar da al-Imam Tabarani suka fidda wannan riwaya cikin Mu'jamul Kabir. Wa Ibn Hibban, al-Imam Ibn Hibban ya fitar da wannan riwaya fi sahihaihima, wal Hakim wa qala sahihul isnad. Al-Imam Hakim ya ce isnadun wannan asari na Abdullahi dan Umar ingantacce ne. Ka karanta Silsila Sahiha, juz'i na 3, shafi na 433, a lamba hadisi na 1451. Mun gano wannan? Kowa ya sani cikin malamai tun daga kan sahabbai har kowa, wannan abin zai faru. Kuma waɗannan abubuwan da muke gaya maku su ne dalilin faruwan abin da zai kai ga a yi raga-raga, a yi rugu-rugu, a yi kaca-kaca da ɗakin Allah. Kuma za ka zo ka ji suwa za su haifar da wannan. Kuma tun daga yanzu ne aka sa ɗigon ɗan ba na abin da zai faru ɗin can. Allah shi kyauta. Qala Ibn Huzaima, Ibn Huzaima ya ce qawluhu wa yurfa'u fi thalitha, da Abdullahi dan Umar ya ce a rusawa na uku to za a ɗauke ta. Yuridu ba'da thalitha, bayan rusawan na uku. Warawa Abul Qasim al-Asbahani an Ibn Abbas radiyallahu anhuma marfu'an ta'ajjalu ila al-hajji. A wani riwaya aka ce ku yi gaugawan hajji, yi anil farida, aikin hajji na farilla, fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, domin ɗaya daga cikin gobe san me zai faru da shi ba. Ba mamaki baɗi zo sauyi ne zai je wannan abu. Ba mamaki nan shekara 100, ba mamaki nan shekara 1000. Ba ka san san da kiyama za ta tsaya ba. Waɗannan duk alamun tashin kiyama ne, ba ka san san da za su faru ba. Kana da chance yanzu ko marmaza marmaza ka je ka yi. Allahu ta'ala a'alam. Jama'a, mun fahimci wannan musiba ne ga ta nan wata wan wata, daga wannan sai wancan. A cikin littafin Lawami'ul Anwarul Bahiyya na Shamsuddin Abul Aun Muhammad bin Ahmad bin Salim As-Safarini Alhambali, a juz'i na 2, shafi na 122, malamin ya ce ƙauluhu, a cikin hadisin da aka ce zussawiƙataini, zussawiƙataini, ai sahibuhuma wa huma tasgiru saƙaini. Zussawiƙataini ya ce tasgiri ne na me? Na ƙaurukan shi guda biyu, ai da ƙiƙus saƙaini, ƙaurin shi ‘'yan kucul-kucul ne, ‘'yan sara-sara ne, ko ma shanyayyu. Mun gano wannan? Haka zai su. Wa ƙauluhu usailu'u, da ya ce usaila tasgirul asla, wa huwa man zahaba sha'aru muqaddami ra'asihi, shine mutumin da gashin kanshi ya tafi, shine me? Sanko ko saiko ko waye. Haka zai zo da saiko, bakin mutum ga saiko, kai, abin ya haɗu. Wa faidi'u tasgirul afda, wa huwa man fi yadihi iwijaj, shine wanda hannayen shi yake da gwami, hannun bankararru ne, haka zai zo da su. Nan ya yi tonin ya komo nan, nan ya koma baya, haka hannun ban shi gaba ɗaya sama da ƙasa masaki ne, hannun a karkace, allon kwashi, a bankar suke, amma hatsabibi ne. Mun gano wannan da kyau ko? To kun ji wannan zussawi kataini shine wanda malaman da Suke mahabaici, suke zagin shi, amma Hausawan yau suka kasa gane me suke nufi. Sanda malamai suke karantar da mutane wannan hadisi a zaure, kasan duk wani karin magana da salon magana ba fa jahilai ke ba, malamai ne ke yi. Daga kawai sai zama kalmomin Hausawa. To a lokacin malamai in sun karantar da ɗalibai wannan hadisi sai su ce gurgu kafin mai kafa iya shegi, da zussawi kateni suke yi. Gashi gurgu ne amma ya fi masu kafa mai to duk yaran shi ne, shi zai wancan iskancin. Shi ne yanzu duk wanda aka kafan shi ta dan malkaɗe ko ta yi wani abu sai a ce mishi ya fi mai kafa iya shege. An gane wannan? Wannan kuma wata lalura ce daga Allah haka, amma zussawi kateni hatsabibi ne. Kun ji ɓannan da zai zo zai yi. Allah ya kiyaye mu. Wa fil qamus, a cikin qamus aka ce alfaida'u muharraka iwajaj ar-rasghu, ya ce wannan tsintsiyan hannun shi nan ya bankare ya koma baya, min al-yadi aw ar-rajuli, in kafa ta bankare aka gwame kenan ko, yanda kafa ake cewa kafa ta zama gwame, hannun nashi ma menene? Gwamma ne. Hatta yanqalibul kaffi aw al-qadam, nan zai tonin nan ya juya bayan nan ya komo cikin nan, ba shi ba nan ne rasgu ba, haka zai juya sai ya kasance ba haka ke tafin hannunka ba, to shi zai tonin ya komo nan, nan ya komo. Na gode, haka kenan, haka a babban ƙar zai zo, haka yake shi. Kaga dole ga yana harkan shi haka yake, me kenan? Masaki kenan. Haka halittan shi kuma dishan yayyu. Allah yake kan wannan wani musiba ne, kar Allah ya nuna mana lokacin. Aw huwal mashiyu ala zaharil qadam, ko kuma ya zama mutumin da yake tafiya a cikin tafin kafan shi, kafan ya ba haka yake tafiya da kafa ba, to nan ya juya kafan ta bankare, nan ya koma sama, nan ya koma ƙasa, haka zai riƙa taka. Eh eh, huda huda, a'a ban san abin da ke faɗi ba. Huda, to huda kenan. Ka ji Hausawan Kano sun ce huda, dama haka ake faɗi. To ka kawo ka ƙaro ilimi yau, masu tafiya a haka huda kenan. Shegen da zai je rusa Ka'aba kenan, kafin mai kafa iya shege zai sauyi ka taini. Mun gane, ya zai zo da huda ɗin shi, ba huda na shirya ba. Eh, guda guda, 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 ok, ba huda ba, guda tab. A to dama dole tafi a guda ɗin shi. Aw huwal mashi ala zahar alqadam aw irtifa'il akhmas alqadam hatta law wati al afda'il usfur. Da shi wannan kuda ɗin zai taka usfur tsadda ma'azahu, ba zai cutar da shi ba. Tsadda ya tsaya ya taka shi ya wuce, tsaddan zai tashi sama. Ka san ko yana ganin ko jariri aka ɗaga shi aka ɗaura ma tsadda, to sai dai wata, amma ba abin da zai iya mata saboda rauni yana ta kan shi. Amma wannan zai kitsa yadda za a yi raga-raga da Ka'aba, saboda bala'in da za mu zo mu karanta, ku je yadda al'umma suka saka addini da jama'a har aka samu daman yi ma Ka'aba haka. A waye gari yanzu cikin irin wannan fitinan wai akwai hannunka ciki. Allah ya kiyaye. Mala ce ai huwa iwajin fil mafsal, shine karkata a dukkanin gabbai, li'annaha qad zalat an mawdi'iha, za a waye gari gabban sun canza daga gurbin inda suke, duk gaɓoɓin jikin shi tankwararru ne, fanɗararru ne, gwamammu ne, amma saboda wannan shigantaka da ke cikin zuciyan shi kuma haka zai yunkuro ya zo ya tabkata asa a cikin addinin al'umma. Allah ya kiyaye. Jama'a, sakamakon ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.